Yadda hatta a cikinsu sun yadda cewa musulmi haka kawai baya tashi ya faɗa sai in an taɓa shi. Su kansu sun yadda da wannan. Lokacin da issue ɗin Deborah ya taso a ƙasar da a Sokoto, da ta zagi manzo Allah, aka tashi aka kashe ta. Kafiran ƙasar nan suka tashi suka goyi bayan ta cewa sai an ba hakkinta. Haka ne? Wasunsu daga cikin masu adalci suka ce a'a, laifinta ne fa, ba zai yiwu ki je yankin su ba kuma ki shiga makarantarsu, ki zauna a yankin da suka fi yawa, kuma a yankin fa ba wanda suke girmama kamar Annabi Muhammad, sannan ki buɗe baki ki zagi manzon Allah kuma a cikin su. A ta suka ce wannan kuma aiki ita ta jawo kanta. Wannan wasu daga cikin su kenan suke faɗa, saboda suna da wa adalci. Muna nan a ƙasan nan ake cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne, addinin rashin son zaman lafiya ne. Aka yi wani rikici a Jos, aka samu wani limami daga cikin limamai wanda har Amerika ta ba sai da ta ba shi award. Haka ne? Ya ceci rayuwar Kiristoci wajen su 200 da wani abu, ya ɓoye sai ya sa su a masallaci, ba a kashe su ba. Amma still har yanzu dai bayan wannan, har yanzu addinin Musulunci addinin ta'addanci ne. Haka ne? Ba sa barin addini ko da zai yi aiki akan mabiyanta ma, mabiyan mu wanda suke musulmi, addinin Musulunci zai yi hukunci akai, sai sun yi fada, sai sun yi magana. Kaga dai ba a cikin su yake ba, a cikin mu yake. Dan uwanmu ne musulmi, yayi laifi, za mu hukunta shi. Sai sun fito sun yaƙi hukuncin saboda kasantuwar me? Suna goyon bayan badala. To zaka samu cewa adalcin da mu muke musu, su ba sa iya, ba sa mana irin wannan adalcin. Amanar da muke iya riƙewa tasu, su ba sa iya riƙe mana wannan amanar. To idan ka duba a nan, Musulunci ma saboda girmamawa sai ce an kawaye, in kawaye gari da iyayenka ba musulmi ba ne, Allah ya ce ka musu kyautatawa kuma ka musu biyayya, amma akan shirka ne ba za ka musu biyayya ba. Allah ya ce wa sahibuhuma me fi dunya ma'rufa, sai ya ce wa tabi sabila man anaba ilai. Babu addinin Musulunci da ya tsara hakan ba, babu addinin da ya tsara hakan ba addinin Musulunci ba, ta fuskan adalci tsakanin mu da su. Ke yasa tsarin addinin ne yasa muna kan tsari. Zai wahala ka je ka samu wani musulmi a yau in an yi rikici ta addini ka ce musulmi shi ya fara neman fada, sai in shi aka fara takala. Babu wannan tarihin gaba ɗaya din Najeriya. Ba a taɓa irin wannan tarihin ba a ce garan da musulmi ya nemi fada ya tashi ya je afka wa Kiristoci ko yadda ba musulmi ba afka musu, ba tare da su ne suka fara taɓa shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Abu ɗaya idan sun mana a ƙasan nan, idan abu ɗaya idan mun musu a ƙasan nan, sai sun yi kamar za su tada duniyan nan. Amma sai su yi mana abubuwa da dama wanda a nan an sha zuwa Kano a je a ɗebi yaran mu a je a canza musu addini. An yi haka ko ba a yi ba? Me kake tsammani in musulmi ne suka ɗauko Kirista yaro ɗan shekara 6 suka sace shi, suka canza mai addini, suka sa mai sunan musulmi? Me kake tsammanin cewa duniya za ta faɗa? Labarin ba iya Najeriya za ta tsaya ba, sai ka ji shi a faɗin duniya baki da cewa ga musulmai nan suna tirsasa wa yara ƙanana shiga addinai. Amma har gobe abin nan da nake faɗa cewa ana ɗiban 'ya'yanmu daga nan arewacin Najeriya ana yin kudanci da su, ana canza musu addini, har gobe ana wannan abin. Amma duka kana jin gum, ba wanda ya magana, ba wanda ya damu da cewa a wannan ta'addanci ne ko kuma a'a wannan me wuce gona da iri ne. Musulmi ne yau ko da kai kana musulmi, mace ta zo ta musulunta a nan ka ko namiji ko waye, kuka tsaya ka'in da na'in da ku bashi kariya, sai sun taso sun yaƙe ku bayan shi ya zaɓi addinin da ra'ayinsa. To wannan zaka samu cewa mu'amala da su irin wa'innan, to su ne Allah ya hana masu cutar da addini. Amma mutanen da ba sa cutar da addini cikin wa'inda ba musulmi ba, Yahudi ne ko ba Nasare, to irin wa'innan mutanen ya halatta a taimaka musu, ya halatta duk abin da ake iya wa musulmi na kyautatawa su ma ya halatta a musu. Saboda me? Saboda ana zaman lafiya da su. Wasu lokuta kuma idan cutar wadda kafirai suke yayi yawa ga musulmi, to wasu lokuta kuma ana iya bin shi da kyautatawa dan a nuna mishi idan an fahimci cutar wadda yake yi din, yana cutarwa ne dan ya fahimci addinin a baibai, ko kuma kuna iya zuwa mishi da aka san abin da ake gaya mishi akan addinin dan ya gane addinin, ko da ko yana cutar da musulunci. Tunda manzon Allah ya sha yin haka, wayanda suka cutar da addini kuma ya saka musu dawa da alheri. Ina iya tuna wani abu da ya faru a ƙasar nan a wasu lokuta da dama na kai nazari, amma ban san ko ni kaɗai ne na hango haka ba.
Amma na yi nazari, na gane cewa akwai tasirin wani abu da ya faru kwanakin shekarun baya ko shekara 2 da ya wuce. Akwai wani ana ce mishi Fani, ba ne Fani Kani Kayode da ake ce mishi kowa Femi Kani Kayode. Ina ji mutane suna iya saninsa ko? Wani shahararren ɗan siyasa a kudu. Inyamuri ko? Bayarabe ne ko? Yawa, Bayarabe ne, ba Inyamuri ba ne. Bayarabe ne. A baya yana ɗaya daga cikin mutane masu sukan addini a ƙasar nan. Har ya fara wasu maganganu kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Yana cewa jihadist mission. Waye waye waye. Jihadist kaza kaza. Yana zagin Usman Dan Fodiyo, yana zagin Fulani. Yana kuma zagin Hausa Fulani. Duk in ka koma shafinsa a shekarun baya, za a ga abin da yake rubuce-rubucen da yake kenan, batanci ga addini, batanci ga al'umma arewa. Haka ne? Duk wanda ya je yana bin shafinsa a shekarun baya zai ga wannan abubuwa. Amma yanzu ba za ka yi tambayan kanka ya aka yi yanzu ya daina? Me yasa ya daina wannan soke-soken? Ya daina cin mutuncin musulmi, ya daina sukan Shehu Usman Dan Fodiyo, ya daina, an fahimta? Ya daina abubuwan da yake yi. Hasali ma ban taba duk a Najeriya ban ga wanda ya rubutu na adalci game da issue ɗin Falasɗina kamar sa ba. Issue ɗin Falasɗina da Isra'ila ke kashe Falasɗina, sai da yi rubuce-rubuce masu tsayi a inda yake bayyana ta'addancin Isra'ila akan al'ummar musulman Falasɗin. A da fa shi ke suka musulunci a jiya, amma a yau kuma shi ke ba wa al'ummar musulmi kariya da ake kashewa a ina? A Falasɗin. To sai na yi ta tunani me ya kawo haka da aka samu sauƙi. Da aka samu sauƙi, aka samu sauƙin haka. Da na yi bincike sai na gane cewa, kar ku manta, akwai wani tattaunawa da aka yi. Ko na abu nan ba wani. Duba da kyau sai ka saka. Akwai wata ziyara da Fantami ya kai masa. Ina ji za ku iya ganin wannan ai. Lokacin da Fantami je kai mai wannan ziyara, ina ji ko shi ne kai wa Fantami ziyara, Fantami da ya kai mai ziyara, sun wani haɗuwa dai. Lokacin ba sukan da Fantami bai sha ba a ƙasar nan. Kai maki musulunci zaka je kana mu'amala da shi, ya zagi Shehu Usmanu, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu'amalar shi da Malam Isa Ali Pantami da kyawun musulunci da Malam Isa Ali Pantami ya nuna masa, ita ta sa shi ya sassauta ƙiyayya shiga musulunci. Wannan ita ce sirrin. Na daɗe yana nazarin haka. To akwai kafiran da suna fahimtar addini ne a baibai. To mu'amalar ku shi zai bayyana muku su kyawun addinin ku. Rashin mu'amalar ku mai kyau shi yake ƙara koransu daga wa fahimtar addini. Yau kafiri ya miƙe ya ga musulmi macuci, ya yi mu'amala da musulmi ya cuce shi. Idan ya tashi ba musulmin zai zaga ba, addinin zai zaga. Dan ba su da adalcin da za su gane cewa ba addinin ne ya koya maka haka ba. Kenan a matsayinka na musulmi, duk inda za ka yi rayuwa kana representing wa addininka ne. Ko me ka yi sai a ce musulmi. Yanzu 'yan fashin dajin nan da suke kashe mutane, me ake cewa? Musulmai. Sai a danganta abin gaba ɗaya ga musulunci. Kowa in ya ta'addanci idan musulmi ne, sai a danganta abin ga musulunci. Idan kuma mutum ya yi alheri, sai a ƙi danganta abin kuma da musulunci. Yanzu kaga mutumin nan da ya ceci kiristoci 200, Amerika sai da ta kai shi har aka ba shi a wata Amerika, amma har suka gama jawabinsu ba su danganta abin da musulunci ba, saboda dai kar musulunci ya samu wata daraja. Amma inda ta'addanci ya yi ko wani abu ya faru, da sai sun danganta abin ga musulunci, sai a ce Muslim terrorist, Muslim terrorist, haka za a danganta abin, ɗan ta'adda. To saboda haka za mu ga cewa mu'amalar da manzo Allah ya yi da su mu'amala ce tawa ta kyautatawa. Ya yi mu'amala da kafiran da baya bai da su ba. Sai sahabbansa sun yi mu'amala da su, amma mu'amala tawa ta kyautatawa. Har wata rana Sayyidina Umar ya zo wucewa, sai ya hango wani dattijo cikin Yahuda ya tsufa, ba Yahudi ne amma har ya tsufa. Sai gan shi a hanya yana tafiya da kyar da kyar. Sai ce, ya aka yi na ganka haka? Sai ga yana ta kaman ko bara ne haka. Sai ce, ya aka yi na ga kana ta wahala haka? Sai ce, ina ta neman kuɗin da zan bayar da jizya ne. Ina dama ka san duk Yahudawa da suke zaune a ƙasar musulunci za su riƙa bayar da wa jizya.
Sai Sayyidina Umar ya ce, ina, ba zai yiwu mu ci samartakanka ba sannan mu ci tsufanka. Ya daga yau an soke bayar da jizya gare ka, sannan kuma a baitul malin musulmi mun yanka maka albashi haka mutu. Ba Yahude ne, ba Yahude ne. Sannan an taba samun issue tsakanin wani ba Yahude da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da wata bargo. Bargon nan ba inda za a ce gashi an same ta, shi kaɗai ke da irinta. Sayyidina Ali ya nemi bargon sa ya rasa. Wata rana yana zagaya kawai sai ya ga bargon a hannun wani ba Yahudi. Sai Sayyidina Ali ya ce, bargona ne, ban siyar ba kuma ban kyautar ba. Yawwa, bari a ce a'a na siyar ne aka ganta a can, bari a ce na kyautar ne aka ganta a hannun wani. Tawa ce, tawa ce. Shikenan ba Yahudi ya ce a'a nashi ne. Sai aka ɗunguma aka zo aka taho aka zo zuwa ga alkali, za a yi hukunci tsakanin ba Yahudi da wa? Da musulmi. Musulman kuma waye? Sayyidina Ali. Sai aka ce, kai ba Yahudi, ka rantse naka ne, ka ce ka rantse cewa naka ne bargon. Ba Yahudi ya rantse ce nashi ne. To dama an ce albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu alaman ankara. Kai alkawo dalili cewa naka ne. Ba Yahude kuma ya rantse, shi kuma Ali bai da kwakwaran shaida, amma dai tabbas nashi ne. An bayyance abin da kyau? Amma tabbas nashi ne. Ba Yahude shi kuma da ya ga ya rantse, sai aka ce to yanzu an hukunta cewa kayan nan nawa? Na ba Yahude ne. Shi kuma Ali ya haƙuri. Shi kana Ali ya ce na haƙura, tun da ya rantse ya ce nashi ne, shi kenan ya tafi da shi. Ba Yahudan nan kawai da ya ga, ah to wai haka dama musulunci yake, kawai da ka rantse shi kenan kawai sai a ce an haƙura an ban maka shi kenan kawai. Ya ce to in dai haka musulunci yake da adalci, tare da cewa wanda suka yi hukuncin musulmi ne, shi kuma ba Yahudi ne a tsakaninsu, to in haka ne to ya musulunta. Ya dawo Ali da bargonsa kuma ya musulunta saboda adalcin wa? Adalcin musulunci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu je mu dubi rayuwarsa gaba ɗaya, za mu ga ba wai wa'azin annabi ne ya jawo kafirai zuwa ga addini ba. Me ya jawo su? Wallahi mu'amala annabi ne.